Ai tun da aka yi aure.
Da Kano da Kaduna da kewaye duka magama a gabansu, amma Wa alaika salamu.
Salamu alaikum. A'a, Garbati.
Malam Kalamu.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaika salamu.
Wai ana ta gyare-gyare ne?
Wallahi ina gyara dandali.
Zahiri na ga can ya bule.
Wato awakin nan ne suka sa na a gaba.
Eh.
Kaga daga can kwana dai uku kenan ina gyara
To ba sai a musu turke ba.
Wallahi ya na ganka shi ne.
Eh, na ganna a kintse. Daji na nufa.
Daji.
Sosai mako. A ka san na dan samu tsautsayi wancan karo har an samu hutu da sauransu. Shi ne na ji yanzu na tsimi.
To ina kallon?
Na gani na malam Garbati.
Wato abin da na lura da gaskiya baka jin magana. Kai kafaffe ne, gaddama tsiya ce da kai, he ka ce makahon jaki.
To wani abin ne?
Kaga kwanan baya da aljanun nan suka danke ka a dajin. Ba dan Allah ya sa malam na rayu ba. Ya sa ka a gaba da ruqiya da roƙon Allah. Ka samu lafiya. Da yanzu fa kana da kana tsince tsince a bola fa.
Ah, ina Garbati.
Gani in ba gona.
Na taɓa ka da alheri.
Na ji ka.
Kaga wancan lokaci?
Eh.
Da abin da ya kasance? Na bar shiri na a gida ne.
To.
Amma a wannan lokaci a kintsa nake tsaf.
Eh.
Eh, kuma zan shiga jeji.
Ta.
Eh, zan shiga jeji.
Ta.
Zan yi gabar, za su yi kudu.
Eh.
Eh, in na shiga jeji zan yi gabar, su kuma za su yi kudu.
Suwa?
Su almatsutsan.
Aljanun.
Su kuwa.
A waya suka gaya ma haka?
Kwantar da hankali.
Ta.
Abin da kake tunani ba zai kuma faruwa ba.
To shi ke.
Yawwa.
To ma da Allah ba da sa'a.
Eh, a huta. A huta gajiya.
Eh.
A huta gajiya.
Allah ba da sa'a.
Yahu.
Allah ba a je ka. Je ka. Allah ba da sa'a.
Sai na dawo.
To madalla.
Yawwa.
Yawwa. A'a, yar uba. Shi wannan bawan Allah kullum a hanyar daji. Ni dai ban taba ganin wani nama. So ɗaya dai na taba samun sa akan kwana yana gasa bushiya. Amma baka taba kama wani nama mai kirki ba. Kullum a hanyar daji. To shiga daji. Mu muna nan. Da Kano da Kaduna da kewaye duka.
Babu na baba na cika an gada sa tumbe mutu faɗa an ban karaban tabbuka bura uba. Kowa ya karo da mu zai faɗi. Ya sai dai bai karan da mu daidai ba. Dakata mun uban mai ninki. Muziyacin na kuma riga na dafa. Ko yau ko yanzu. Ko yanzu yanzu dan an ban karaban tabbuka bura uba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me yake faruwa?
Kin san maza a koda yaushe. To soja ma yake jin taken Najeriya ke ga tsimin shi ya tashi, ballantana mu mazan ƙwarai.
Ina maza?
Ga mu nan.
Kaya asara. Ni ban ga namiji a nan ba.
Wayahu! Wayahu! Sani Kallamu mai kada giwa dan bantan uban nan. A'a! Kai! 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 Kin san Allah? Dan wannan roba ne. Da tuntuni na daɗe da narka shi. Yawwa! Kin san mu a kullum. Kin san soja yana jin taken Najeriya sai ki ji tsimin shi ya tashi. Mu kuma muna jin Allah. Mu kuma muna jin ƙaho. Haba! Sai ki ji tsimin mu na tashi. Wallahi tallahi. Ko yanzu yanzu. Allah ko yanzu yanzu. Ko yanzu yanzu wallahi. Ko yanzu yanzu Allah. Yawwa.
Sai ka ce wani haɗin waya. Kai kaɗai ka zauna ka ce ina ka ji taken maza. Maza a ina? Maza suna inda suke, ni ne ban ga namiji a nan.
Wai ba ke jin
Bawan jihadi.
To ko na ji
Ni ta kwariya bani mai da ke ni. Ina nake jin muziyacin kira kamar dawadi. Gaura ne ke kira ko dan sambo. Da wani gudu gaura manyal. Da wani gudu taro na Da wani gudu dan lela.
Sai mun shiga jejin.
Ni kun san na taɓa da godago guda uku. Wannan godago na kai makaranta. Shi na kai ta kama da rawali da risala. Wannan godago na kai wa gunki. Shi na kai ta kama da inda da aljan. Wannan godago na bashi a kaina. Tare wuya, tare wuya godago. Tare wuya karanta samu. Sun za tare wuya hukuncin Allah. Kai gato. Turan ƙarfin turo ma inna. Dan da kai mun shi aljana. Dan da mun shi aljana. Kai gato turan ice. Turo ma aljan. Mun murɗe mun shi aljan. Kadan da mun shi aljan. Ni mai fata fata.
Wato garin nan ina kallon mu.
Na'am Garbati.
Wato garin nan ya yi hazo.
To lafiya.
Ni ka ga rabona da in shiga da wani abu na tun shekaran jiya. Gaskiya garin nan ya ɗaure. Kai ya magana ake kan.
Wai me ke damun ka ne?
Ana magana.
Lami.
Kai wani irin
Ana magana kana bacci sai ka ce mutumin wancan gari. Haba. Sai wani kyar kake yi kana sai ka ce an samu batir.
Ba baccin ne damuwan ba.
To.
Wato ka san lokacin idan ne likimo ɗin nan.
Eh.
Shi ma ni dabara.
Eh.
Ba haka likimo ne.
Likimo ne.
Eh, zahiri mun ga likimo.
Nake ba.
Eh, ƙwarai na ga likimo.
Wannan likimon naka shi zai ba mu kuɗi mu warware matsalar mu.
Ai, ka gani rabona da abinci a gidana tun shekaran jiya.
Ni ma nan yunwa ne.
Da na sa'a na je Matugwai, Sardaunan Matugwai iban fan 10.
Matugwan nan a ƙasa ake zuwa ko a jaki?
Haba Garbati.
Ayo kuma.
Haba Garbati. Ga Matugwai nan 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 nan.
Matugwai kana haura nan zaka je Matugwai ta kan tudu.
To kuna ji na? Ku sha kurumin ku.
Kai muke Ta.
Abin da nake so da mu shi.
Eh.
A wannan matsala ta zo ƙarshe.
To.
Ya zo dab gaba.
Ta.
Yanda za mu rama makircin da iyali na take mu.
A'a, za ka
Na ga ta ɗora girki ɗazu.
Wato Jimmala.
Kana ji na? Ita Jimmala.
Eh.
Eh, Jimmala.
A Jimmala ba ta da mutunci.
Yawwa.
Allah kuwa.
To abin da nake so, zan je in ɗebi girkin nan.
Eh.
Ko in ɗau tukunyan girkin, ku zaga ta baya. Sai in miƙo muku.
Tsakanin gidanka da gidan ɗan ubansu kenan.
Ɗan gari. Yawa ɗan gari.
Allah wannan.
Dan haka anan za mu.
Ɗaya. Akwai sharadi.
To.
Ka faɗi naka mun ji. To akwai sharadi.
To.
Kar ka ji ne shiru ɗin nan ba wai wani abu ne illa na da sharadi guda biyu.
To ina jin ka.
Ka dai san ɗaya mai gwaran-gwaran.
Me ɗan gwangwan?
Ɗan gwangwan.
Ni na san ɗaya ɗan gwangwan.
Alhamdulillah.
Na san ɗaya ɗan gwangwan. Ba ɗan wani dogo mai gemu ba?
Ya ce Shi ya ce mini yana neman tukunya wacce lalle an yi girki a cikinta tana da baƙin gawayi kar a wanke.
A'a ba. Ƙarya kake yi. Allah ƙarya kake yi. Tsafi na kai da shi? Tsafi na kai da shi? Ƙarya kake. Wallahi ba da tukunyan mai ɗaki na.
A'a, kai dai mu je a ci abinci.
Yawa!
Daga bayan ya zo tukunya a sayan
Za ka tafi da murfi.
Tukunya ya san yadda za a yi da shi.
Eh, ni ma zan
Ni zan ɗauki tukunya.
Yawwa.
Ka san da ka Allah ba ni.
Ka san menene?
Sai na tafi da tukunya.
Allah to na fasa.
A'a.
Allah mi.
Kaga.
Wallahi sai na tafi da
Allah bara a kawo abincin nan.
Kaga.
Na ce bara a kawo abincin nan ba.
Eh, yanzu a shikenan an fahimci juna.
Yawwa.
A je a ci abinci.
Abinci ne dai baran kawo ba.
Ɗau tukunya ka kai gida.
Yawwa. Har in dai a tafi da tukunya to bara a tafi.
Ba sha
Tsaya.
Yawwa.
Tsaya ka ji. Natsu.
Na nutsu.
An ce wa ɗumaniyata da natsuwa ko?
To, ina jin Na nutsu.
To ka natsu. Za mu zagaya ta lungu ka mi haka ka miƙo min.
To magana kenan.
Amma sharaɗin nan yana nan a
To abin da nake so da ku ni ma ina da sharaɗi.
Me sharaɗi?
Wannan abin tsakaninmu.
Sirri ba.
Yawwa.
To dama wa zai sata ya faɗa?
Sirri. Yawwa ba wannan ba sata bane.
Ai wal sirri ma ya sirrihi.
Yawwa. To don haka
A dama wanda zai sata ya faɗa.
ni gaba ina zuwa.
A kai za ka yi gaba.
A hanyar mu ba ɗaya ba.
Ko ka ƙi ko ka so sai mun sai da kwano.
Kaga.
Ka wani ce wani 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 wani. Eh.
Alhamdulillah ala kulli hali. Watan a gaskiya ina ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da ni wasu al'amura daga cikin addininsa, kuma ta sanadin ka. Ina gode masa, sa'an nan kuma ina gode maka, kuma ba zan gushe ba wajen yi maka addu'a da fatan alkhairi. Watan yanzu na san na zama mutum. Allah gafarta. Yanzu na san na zama mutum. A zahirin gaskiya, alhamdulillah, ni karan kaina ina jin jikina ba kamar da ba.
To, ka gode ma Allah, ka gode ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Malam Kallamu, ba abun da ifi ilimi daɗi. Duk duniya ba abun da ya kai ilimi daɗi, ba abun da ya kai shi daraja. Yanzu dubi kanka, ka dubi yadda kake cikin natsuwa. Duk wanda ya ganka yanzu za ga mutum mai kamala, mai mutunci. Ka duba lokacin da da kake zuwa majalisin nan a firkice, a cikin wata hayaniya wanda ba ta da daɗin gani. Amma yanzu ka ga karatu, ka samu karatu a shekaru biyun nan da muke ta ɗawainiya, mu yi nan, mu yi nan, gashi yanzu Allah ya ganar da kai, Allah ya shiryar da kai. Ubangiji Allah ya daɗa shiryar da kai, Allah ya shiryar da al'umman musulmai. Shi sa kaga in kaga ɗa iya wani abu, kar kai saurin masa mummunan baki. Kaga iyaye masu ma 'ya'yansu baki ba abu ne mai kyau ba. Yanzu mahaifiyarka da ba ta yi haƙuri ba a lokacin da kake wannan kuruciyan, kake wannan abun, da ta ce Allah wadare da kai, in ta faɗa akan mala'ikun rahama in suka yi tir da kai, yanzu da ka lalace. Amma duk abin da kai a wannan lokacin, tana maka addu'o'i masu kyau, gashi addu'o'inta ba su faɗi a ƙasa ba. To shi sa nake baiwa al'umman musulmai shawara, duk ɗan da kaga kai ba ko ba ɗanka ba ne, kaga yana mummunan abu, ka masa addu'a, ka masa nasiha, ka kira shi, za ka iya zaunar da shi, ka karantar da shi, ka nuna masa hukuncin Allah. Ai Annabi ya ce kai wa'azi, ba kai ne mai shiryar da mutum ba, Allah ne mai shiryarwa. Baka isa ka shiryar da mutum ba sai Allah ya shiryar da shi. Allah ya shiryar mana da al'umman musulmai. Ubangiji Allah ya sa duk wani ɗa da ifada irin halin da kuka ifada, Allah ya dawo da shi, ya shiryar da shi. Yanzu sai ka shiga ka yi ta yada addinin Allah, ka yi ta yada fatawa, ka yi ta wa'azi, ka yi ta gaya ma mutane gaskiya, kuma ka riƙe amana. Yawwa.
Yanzu ka zama Malam Musa Kallamu.
Na'am.
Ka ga yadda kai kyau, ka dawo mutum.
Alhamdulillah.
Allah ƙara mana mutunci.
Amin, amin.
Allah ba mu sa'a.
Amin.
Allah sa mu dace.
Wato malam, wato ainihin wato akwai wani abin da yake damuna.
To.
Kai. Sai in ji kamar hawaye zai zuba ido.
Kai haƙuri. Kai ta addu'a.
Wato ainihin malam, in na tuna a lokacin da nake ƙuruciya.
Kallamu, tun bayan rasuwar mahaifinka kake bani zafin kai. Wai duk irin nasihar da nake maka za ka ɗauka kai amfani da ita ba, Kallamu. Ka ɗaukani ɗan wancan gida, ka bige 'yar wancan gida, ka jefe wa ɗan wancan gida kai. Me kake so ka zama, Kallamu, saboda Allah? Ni kenan kullum in dinga kwana da baƙin ciki, ina tashi da baƙin ciki, Kallamu. Yanzu ya maka kyau saboda Allah? Ka duba 'yar gidan Malam Salihu. An ba ta fama da kaɗe ka kai kaka ka ɓarar mata da shi. In ba dan yana ganin mutunci na ba, me zai biyo baya?
Kowa ko kawo ngana ko sai yin amfani da shi baba. Ni ba ka sana ko ne tarkanin tafi ba ni gida.
A'a Kallamu, ne wannan ai magana bai kai haka ba. Duk wani abu ne da suke so, ai so nake ka nutsu, kuma ina maka nasiha ne. Dan girman Allah ne nutsuwarka nake so.
To ni kan ma kin ga tafiya na tun da ba kya so ba.
A'a, ni ba wai ba na son ka ba ne. To yanzu ina zaka je da daddaren nan?
Zan je gurin abokanaye na. Suna jira na.
Wato abokanan naka wanda kuke tsokanan da shi zaka koma musu kenan ko?
To tafiya na.
To Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka Kallamu, ba abin da zan ce, Allah ya shirye ka.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. To, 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 malam. Na ga alamar ku yaran nan kuna taurin kai. To zan yi maganin ku, nan ba wajen wasa ba ne, ina fata kun gane ko? To, to, ku ci gaba da karatu, ku ci gaba da karatu. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baba. Sannu da zuwa, baba. Bismillah, bismillah, bismillah. Amin wa alaikum salam. Sannu baba. Madalla. Ya isa haka, ya isa haka, ku ɗan dakata. Sannu baba. An tashi lafiya? Ya gajiya? Lafiya, alhamdulillah.
Ya aka ji da yara?
Alhamdulillah.
Ya sanyi-sanyin nan?
Ka, gaskiya akwai sanyi, baba.
Malam, na gode.
Sanyi, mun gode Allah.
Malam, na gode.
Ba damuwa.
Allah ya saka da alheri.
Ba damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa, baba.
Allah ya ji kan mahaifa.
Allahumma amin, baba.
To, Kallamu, makaranta ba gurin wasa ba ne.
Gaskiya ne. To, baba.
Ni abin da nake so da kai, ku mai da hankali, ku yi karatu, Salihu. Yadda za ka daraja ni ko ka daraja mahaifinka, to ka ninka, malaminka ya fi mu daraja.
Gaskiya ne.
Saboda zai baka abin da mu ba mu baka ba, mu dai mun haife ka. Ilimi kuma gishirin zaman duniya ne.
Haka yake.
Dan Allah dan Annabi, Salihu, ku tsaya ku yi karatu, ku taimaki kanku, ku samu ku taimake mu. Allah ya muku albarka, malam, na gode.
Ba damuwa, baba.
Na gode.
Domin shi Ubangiji ya ce in ka samu ilimi, ya kamata ka amfana da al'umma domin su ma su karu a gare ka. Wannan ba na abu ba ne, ba damuwa. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu insha Allah, kuma muna yi, sai dai mu ƙara akan abin da muke da. Ba damuwa, baba.
To Allah ya taimaka.
Ina fata kun ji abin da aka faɗa muku. Yawwa, don makaranta ba wajen wasa ba ne. Allah ya wuce mana gaba. Allah ya wuce mana gaba. Ba damuwa, baba. Ba damuwa, baba.
To ni zan koma.
A ba komai.
Na gode.
To Allah ya kiyaye hanya.
Allah ya muku albarka.
Allah ya kiyaye hanya.
Na gode.
Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa.
Madalla. To, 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 mu ci gaba, mu ci gaba. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فما الذين آمنوا بين البعوضة. Yawa, ɗaga murya, to, ɗaga murya dai. Yawa. To, ku ci gaba, bari in je in zaga. Yawa, bari in je bayan gidan in zaga. Ku ɗaga murya, ku ɗaga murya. Yawa, to, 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 ɗaga murya, ɗaga murya. Bismillah. To, to, ɗaga murya, ɗaga murya.
Alaikum. Salamu alaikum, baba.
Amin wa alaikum salam. Malam ne?
Eh, baba.
Sannu da zuwa.
Baba.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Madalla, baba.
Sannu.
Madalla.
Yawwa. To ka shigo mana.
Baba, ba wai shiga ne ya kawo ni ba. Ba kuma zama ne na zo yi baba. Baba, ba wani abu ne ya kawo ni wajen ki ba, saboda gaskiya ɗan ki Kallamu, al'amuran shi abun ya fi ƙarfi na, ya wuce tunanina, abun kuma ya wuce sani na.
Ba malam, ya za ka mun haka? Duk karkaran nan fa kai ka ɗauki ɗawainiya Kallamu fa ka riƙe mu. Yanzu kuma ce ka dawo min da shi, ya zan yi da shi saboda Allah?
Baba, tsakanin Allah dama ina ganin girman ki ne kuma ina ganin kima irin naki. Sai yasa dama na ɗauki wannan man Allah, amma saboda haka yanzu ba zan iya ba. Ya taɓa wannan, ya taɓa wancan. Kai ƙarshen ta ma ni karan kaina da kaina ƙarar zuba mun. Sannan ta kwanaki wani yaro almajiri na zaune, allura ya sa masa ruwan a kai. Saboda haka ban san abin da ya faru zuwa gaba.
Na wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka yi haƙuri.
Saboda haka ba wani haka ba so yake ya kashe ni, na san abin da ya zuwa gaba.
Ba zai kashe ka Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ba. To kin gani tafiya nake ne.
Dan Allah, dan Annabi malam, ka yi haƙuri ka dawo malam. Ka taimake ni dan Allah, dan Annabi malam. Ka taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji, ya Ubangiji, ka shirya min Kallamu. Ya Ubangiji Allah, kai ka bani arzikin nan. Shirya na gurinka Allah, ka shirya min Kallamu, ka shirya ma dukkan mai hali irin nashi gaba ɗaya. Kallamu. Zo nan.
Bismillahirrahmanirrahim. Gani.
Kallamu, me yasa duk irin nasihar da nake maka baka ɗauka ne? Ka duba fa, na roƙi malamin nan. Duk karkaran nan, duk malaman da na kai ka, malamin da na kai ka sai ce zai ɗauke ka. Malamin nan iya da ya karɓe ka hannu biyu, zai koyar da kai karatu wanda za ka rabauta duniya da lahira, ka samu alheri, ni ma in samu a ranar tashin kiyama. Kallamu, ka tashi ka saka wa malam karara. Karara fa.
Wallahi ƙarya ne, ba sa bai karara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin na kake ce ƙarya?
Baba, ke kowa duk kowa ko yanzu fara mai magana ko sai ki dinga amfani da shi, baba.
To ba dole in yi, gashi yanzu yanzun nan a gabana ma ka ce ƙarya yake yi. Babba fa malamin ka fa ka ce masa yana ƙarya. Yanzu akwai da'a a nan gurin?
To in na tafi na barki.
Ka tafi ka bar ni ka je ina? Zauna. Ba za ka zo ba?
In je na tafi.
To ya zul jalali wal ikram, ya malikul mulki, mamallakin mallaka, ina roƙonka akan Kallamu, Ubangiji Allah ka shirya min shi. Allah ka shirya min shi, mai hali irin nasa ma Ubangiji Allah ya shirye shi. Ni ba abin da zan ce sai addu'a tsakanina da kai.
Ka san wani abu ne ma kuwa?
Sai ka faɗa.
Malam ya ji ya mun wata kullalliya, ya faɗa ma mama na ta inda take hawa.
Ba tan take sauka ba.
Ashe ka gane.
Na gane.
Ya je ya ce na zuba mai ƙarara, kuma a halin haka ya zo ya same ta ya kore ni a makaranta. Kai yanzu kai shawarar me za ka bani?
Shege abokina.
Allah ko.
Abokina.
Yasa ba nake jin daɗin ka ba.
Wallahi.
Allah wallahi.
Ni ina jin daɗin ka.
Shiru kawai.
Abokina kenan.
Kuma kuke sake ƙulla malam ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallamu, wato duk irin nasihar da nake maka ba ta shiga kunnenka. Salihu, to daga yau tun da dai abotanku ba na arziki ba ne, ka fita daga harkar ɗana, don duk na ga kai kake daɗa zuga shi ke wa'insu abubuwa.
A'a, ba za ki ce fita da harka na ba, saboda shi ne amini na, in na bashi kuma waran kama mama. Abokina, ya. Mun sa ta ba.
Za mu sa ta kenan.
Ai, sa na san ka wallahi.
Baba kenan ba san mu waye ba.
Shiru kawai.
Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni baba?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Daga ina ne?
Layi daga cikin gari. Na kawo miki togaciyan ɗanki ne.
Saboda ya ja samu ƙanwata ya zubar mata da markaɗe. Shi ya fitini mutanen gari. To ni zan ɓatar da shi ni a doron ƙasan ne ma, ba ma barin gari ba. Ki ja mai kunne, ki ja mai kunne, saboda ma yanzu na ga kin yi jika da ni ne, shi yasa har zan tafi in bar miki sallamu haka. Amma in ya ƙare muka ƙara haɗuwa da shi, to babu za ki neme shi ma ki rasa.
Inna lillahi Ilaihi raji'un.
Ni na bar miki.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri. Dan Allah ka zo, dan girman Allah kai haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Oh, ni na shigan. Oh Allah, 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 Allah gafurur rahimu. Allah qadiran wa marida. Allah ka shirye Kallamu. Allah ka shirye Kallamu. Ya zan yi da raina?
Abokina, baba shin bata yi abinci ba ne? Yunwa fa nake ji.
Ina ganin ta yi bacci, ba jin kuɗi.
Ba damuwa abokina, ai haka ma nake son ka.
Ci. Ta an kaddana saka da babban loma fa.
Abokina kenan.
Kallamu. Har ka firgita ni, na fara bacci ka firgita ni. Ka san dai fafutukan, ni fa zan fita in yi fafutukan abin da za mu sa a bakin salati. Shine ka ɗauko wannan tuwon ka zo ka saka a gaba kuna ta ci saboda Allah.
Baba, to in ban bashi baba ma ran ba ma. Eh, yunwa fa yake ji, ni ma yunwa nake ji.
To wallahi ka ci tuwon safen ka kenan. Sai ni ko dumama shi ne wallahi sai dai ka ga ina ci ba ci ba kai.
Haka nake son ka abokina.
Shiru kawai. Tun da dai Allah ba mu ƙarfi da mu nemo mu ci.
To shi kenan, Allah ya
Kai, mu je waje mu ci abincin nan, kaji.
Tashi mu tafi.
Ya samu ido.
To ka ji malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato ainihin Allah gafarta, in na tuna wannan sai in ji zuciyana yana min ɗaci.
Kai ta salati, kai ta istighfari, kai ta salati, kai ta istighfari.
Na'am. Na'am.
Allah ya yafe mana.
Amin.
Shi yasa kaga duk abin da mutum ya aikata, ku duba, ka je makabarta ka gani.
Na'am.
Duk iya arzikinka, iya komai naka, ‘ya'yanka za su biyo ka. In motoci ne kake da su, watakilan da su za a ɗauko ka a kai ka makabarta. Ana zuwa in an sauke ka, hatta makaran da aka ɗauke ka aka ajiye ta a bakin kabari, in an binne ka, ka duba nan zanin da ake rufewa a kan likafani, ita ma zare ta ake yi.
Na'am.
Komai zai tafi, ‘ya'yanka za su juya za su tafi, dukiyarka za ta tafi. To iya ilimin da ka karanta da ladan da kake da ka samu, shi za a ringa rubuta maka, da shi za a barka a kabari. Shi sa ka ga mutum ya aikata alkhairi, ya gina alkhairi tun yana duniya, tun yana raye.
Na'am.
Saboda ran da aka zare wannan ran fa, shikenan.
Haka.
Eh.
To.
Allah ya ganar da mu.
Amin.
Ubangiji Allah ya shiryar da mu.
Amin malam.
Allah ya shiryar da al'ummar Masifun da take cikin kasan nan da masifun da take cikin duniyan nan, Ubangiji Allah ka yaye mana, ya shirya mana da zuri'ar mu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin malam.
Allah ya ganar da mu addinin Allah.
Kuma muna fata, muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sauran ƴan uwanmu da ba su fahimci haka ba, Allah ya ganar da su.
Amin.
Wata a gaskiya amarya, ina kunshe da farin ciki a cikin zuciya. Wata in na tuna ke ce uwar gidata, ina matuƙan farin ciki wallahi. Kuma ina gode wa Allah da ya mallaka min ke a matsayin matata.
Ni ma ina gode ma Allah da ya mallaka min kai a matsayin miji.
To alhamdulillah. Na ga kaman kina aiki, kuma na ga kaman lokacin sallar la'asar ya kusa. Zan samu in fita ba don na so hakan ba, amma ba zan daɗe ba.
Amma fa kar ka daɗe.
Haba uwar gida, ba zan daɗe ba insha Allah. Watan ainihin ina so in je ne a gurguje in samu in dawo domin in kasance da ke a kowane lokaci.
Kar ka daɗe.
Shikenan. Bari in je. Sai na dawo.
Ka dawo yanzu fa.
Wallahi ni ce ƙawata. A'a. Ƙawata.
Sannin ki da zuwa, zauna ba zan kawo miki abinci.
To ƙawata.
Bismillah. A'a. Sannin ki da zuwa.
Sannu ƙawata.
Sannu. Na ga canji sosai ma. Ai komai ya canja yanzu.
Alhamdulillah.
Ai sai ma kin ga mai gidan.
Allah?
Wallahi komai ya canja. Sai dai mu gode ma Allah.
Shine kawai. Har na ji daɗi.
Ki kai ni jin daɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uwar gida, baƙuwa muka yi a cikin gida?
Wallahi mun yi baƙuwa.
To alhamdulillah. To masha Allah. Uwar gida, ina fata dai an kawo mata abinci ko?
An kawo mata abinci.
To masha Allah, masha Allah. To masha Allah, masha Allah. To wato ainihin ina ganin zan wuce daga ciki domin ta samu ta ci abinci. In kun gama sai a mun magana ko? Yawwa.
Shi ne haka?
Shi ne.
Duk ya canza.
Ya canja.
Ban yadda ba wallahi.
Wallahi shi ne. Kin ga wani canji ko?
Sai kin yi yaki.
Ba ƙarami ba ma.
Ke jaruma ce ƙawata. Har ya burge ni.
Tsaya daga inda Allah ya aje ki, bana son wannan. Ki shiga daga ciki dai kawai, amma daina wucewa sosai. Ah,
Ƙawata kenan.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Yanzu zuwa za mu yi sai in sasanta ku. Tunda akuyar ta ai taka ce, akuyar ta kuma taka ce. Saboda ka sai da akuya sai cibi ya zama kare. Waye bai san marran yau ba?
Ka san lamarin iyali sai a hankali.
Yawwa, bai kamata tana daga muryarta a sama da taka ba. Duk da dai muni din da kai duk dai ba shiryayyu ba ne mu. Amma dai ai mata matan mu. Yawwa.
Kuma in ba yanzu za su fara mana tutsu ba, ya kamata su bi umarni. Dama shi suke bi.
An ce aljanna mu
Na tafin kafarta.
To.
Na mijinta.
Saboda haka wannan akuya ta wuce.
Albishir ka.
To bani.
Akwai wani abu da yake bani mamaki daban al'ajabi.
To.
Yau dai kimanin wata 4 ko 5 ne?
Eh.
Ba bawan Allah nan shiru kake ji wa malam ya ci shiruwa.
Wani?
Malam Kallamu.
O Kallamu na Jimmala?
Ko in ce maka na Jimmala mai abin mamaki Baushe.
Kallamu na Jimmala.
Baushe na Jimmala mai abin mamaki.
Ai, na jiyo labarinsa. Yana Ogere.
Ogere?
Eh, wai Ogere ya tafi.
An ce shi ne shugaban 'yan gala Ogere.
An ce Ogere ya tafi, a yana bin dai wani wai Alhassan ɗan Daudu.
To, mai doya da kwai.
Suna doya da kwai.
Na gane. Na sani.
Eh, da soyayyun kaji.
Ai Kallamu, malam Kallamu.
Ai yaron gidan Idi ne mai doya da kwai.
To.
Da soyayyun kaji.
Allah sarki.
Eh, uban gidan ya uba mai sunan maza.
Likafa ta ci gaba.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko ba ɗan Lami ba ne?
Anni ne?
Kallamu.
Assalamu alaikum.
Kallamu, wai Kallamu nake gani? Wa alaikum salam.
Baushe kake gani.
Ko ba Garbati ba ne?
Kallamu na Jimmala.
Mai alwashin maharban daji.
Ku dakata. Watan wannan
Kallamu maharbin daji.
Wannan abu ne tun Yanzu ba haka zaushi sunan
Bauhe, bauhe, bauhe.
Mai kashe kajin mutane.
yake ba. Yanzu sunana Malam Musa Kallamu.
Allah.
Alhamdulillah. Dan haka ina so ku fahimci wata mun baro wata bakar jahiliya a da baya.
To a can Ogeren kenan.
Abin da nake so da mu, ya kamata ku nutsu dan girman Allah.
Eh. Ta.
Kuma mu ƙara jin tsoron Allah.
A mun nutsu.
Saboda yanayin yau babu wani abu mai tabbata face sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar.
Ko ba irin wannan. Allah.
Dan haka ina son dan Allah mu tashi mu nemi ilimi.
To.
Mu tashi mu nemi ilimi.
Wajen ina yi To mu je mu nemo shi, mu tashi kenan.
Mu tashi mu nemi ilimi na Muhammadiyya da na zamani.
A yace mu tashi.
Saurara.
Dan haka abin da nake so da kai Garbati.
Eh.
Na ga kai akwai ɗan dama dama. Kuma kai ba yaro bane.
Haka.
Kada ka dinga biye ma wannan shakikin abokin naka.
Na gane.
Tsalle aka shimfiɗa ƙasa ya
Don haka.
Salama.
Wa alaikum.
Tunda ta siffar sallama ka zo, ni ma bari in zo ma ta siffar sallama.
Alhamdulillah.
Eh, salamu alaikum Malam Musa Kallamu.
Alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya ɗaya nake da ita.
To masha Allah.
Wai an ƙare dambe tsakaninka da Jummala?
Alhamdulillah.
Fahimci juna?
Mun fahimci juna da Jummala. Babu wani hayaniya tsakanina da ita yanzu.
Sai satar shinkafa.
Don haka abin da nake so da ku.
An tuba.
Kawai shawara ta izuwa gare ku aminaina.
To.
Don Allah ku tashi ku nemi ilimi na addini.
Ina
Wannan shi zai ƙara taimaka muku wajen mu'amala da iyalanku.
Lalle ka zauna a Ibe.
Don haka abin da nake so da ku, na je dandali ina neman ku sai ban gan ku. To Allah da ikonsa sai na biya ziyara nan gida kusa. Sai aka ce ai kaman an gan ku a nan kuna zaune kuna fira. Shine na ce to bari in biyo. So Allah da ikonsa sai ya haɗa.
To je ka, za mu yi shawara.
Don haka gaskiyan magana, in mafarki kuke ko bacci, ya kamata ku farka.
To je ka, za mu yi shawara.
Na gode mu.
Eh, je ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ɗan masani.
Assalamu
alaikum. Wa alaikum salam.
Ikon A ai ka wuce ai.
Ni na wuce. huta
Je ka, za mu yi shawara.
Dubi yaron nan mai ruwan dillalai, wai shi zai zo ya mana wa'azi. Kaji kwanan nan yake bubbuge awakan mutane da kajin mutane.
Da jamfa sai ka ce kiɗan kalangu.
wannan mai Ka dube shi fa da Allah, wannan mai zubin dillalan wai mu zai wa'azi.
To amma kaga abokina, tunda Allah ya sa ya wuce. Yaron nan fa yayi magana. Ni fa na na san Sano ƙanshin gaskiya a maganan nan tasa.
Kurma ne shi dama yayi magana.
A hekarun nan namu. A hekarun nan namu.
Naka dai. Naka dai.
Ya kamata a ce mun nutsu.
To.
Saboda hekaran jiya na gamu da 'yar wajenka. Yarinya ta kai aure.
Haka ne.
Amma har yanzu baka nutsu ba.
Amma ba ni zan aure ta ba ko? Da ta kai auren. Na ce ba ni zan aure ta ba.
A'a, yanzu duk maganan da yaron nan yayi baka ji alamar wa'azi
A banza man kare. Na ji alamar ya je Enugu. Kai dai da yake kai shekarunka sun tafi, dama kana gab da tafiya ne, ka je ka biye masa.
A to.
Amma ni a shekara 300 dan na yi 60 har ka fara kira min
Ni kan yayi nisa barin bishi Kallamu.
Ka je. Allah ya tsine wanda ya fasa bin sa.
Kallamu, Allah ya shirye ka.
Jigi.
To baba, zan fita. Wato ainihin wato baba, ina so ki ƙara sani cikin addu'o'inki na yau da kullum. Cewa wato ainihin na zama ɗaya daga cikin ɗalibai ko in ce malamai na cikin wannan gari namu. Wato ainihin gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, ina ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsinci kaina ko in ce na tsinci kaina cikin wannan matsayi. Shi isa ma nake ƙoƙarin ki amince min domin in samu in ƙara zuwa neman ilimi na zamani.
Alhamdulillah Kallamu, alhamdulillah Kallamu, ai ni ba abin da zan ce, ai ilimi abin nema ne. Ilimi gishirin zaman duniya.
Masha Allah.
Ai ni na fi kowa farin ciki shiryarka da kuma Allah ya ta shirya kai baka ilimi na addinin musulunci. Babban buri na ai ya riga ya gama cika. Sai dai in ce Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki.
Amin. Na gode baba. Na gode baba. Na gode.
Ka gayar min da iyalinka.
Za ta ji insha Allah.
Kuma na ga sako. Dukka nawa ne?
Wannan ba komai baba. A sa mu dai addu'a ko in ce a ƙara sa mu a cikin addu'a.
To na gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi sama.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin, na gode.
Allah ya sauke ka lafiya.
Amin, na gode.
A gayar min da surukata.
Za su ji insha Allah.
A gayar min.
Za su ji insha Allah.
Gabaki ɗaya har maƙota duka.
Na gode baba. Sai da safe.
To shikenan.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Ok, yanzu? To kai sauri ka je ka dawo. Kai sauri fa. To, to, ci gaba da yi. Malam Umar, kwana biyu.
Malam Khalifa, ya gari?
Yawa wallahi.
Ya aiki?
Kalau kalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Ka yi tafiya ne?
Ba ka san na je makaranta ba?
Ok, sai yanzu ka dawo?
Ya za a yi, mun je mun nema, yanzu mun kammala sai sa ya muka dawo. Malam na nan kuwa?
Gaskiya yake. Wallahi malam ya yi tafiya.
Allah sarki.
Ai tun da ya tafi ina ga mako 2 kenan. Bai dawo ba.
Allah sarki.
To, alhamdulillah. Watan ainihin Malam Garbati, ina muku sannu da zuwa.
Eh, ga Malam Ɗanlami.
A ni ba malam ba.
Eh, na ɗauko shi, na lallaɓo shi, na yi sa'a ya biyo ni.
To, alhamdulillah.
Ya barbare ni akan mu zo gurin Kallamu Baushe.
In su ba.
Subhanallah.
Kallamu gaya haka.
Watan ainihin Malam Garbati, ka rabu da shi. Ɗanlami yana da taurin kai.
Na ga alama.
Amma ainihin wato ina ganin ka ci gaba da magana.
Mun zo ne saboda ba ka ce mu zo muke ɗaukan karatu ba?
Haka ne.
To yi ne na ce mar mu zo.
To, alhamdulillah.
Yi ne na ce mar mu zo.
To, alhamdulillah ala kulli halin, abinda nake so za mu fara karatu a yanzu yanzun nan.
Da.
Watan ainihin abinda nake so mu fara da shi ba komai bane face wankan janaba.
Wankan janaba?
Tabbas.
Ban gane wankan janaba.
Eh, ma'ana shine wanka, karatun koyan wankan janaba, wankan tsarki, ma'ana ko da wani problem ko kuma in ce wani abu ya faru tsakaninka da mai ɗakinka, za ka je ka tsarki ka wanke jikinka.
Matar tawa? Matar tawa sai na yi wanka?
Haba Garbati.
Aminullah.
Dan matarka ce fa.
Matata? Ba fa karuwa ba ce.
Ka tsaya mana tambaye shi.
Eh.
Kallamu.
A wannan akwai iskanci a ciki kuma.
A kasan an ce kowa ya bar gida gida ya bar sa mai dawa.
Wannan haka ne.
Tambayar da zan maka a nan shine.
Eh, ina jin kamar.
Matata da malamai da dangina da ƴan uwa da aka taru aka ɗaura aure.
Duk aka heda.
Aka heda na aure ta.
Kuma shi kenan.
Kuma shekara da shekara 43 yanzu muna zaune da ita.
To, ni da huɗu.
Wanka daidai gwargwado a wata ina yin sau uku. In yi wankan soso na mai kyau.
Da sabulun salo.
Da sabulun salo.
To, wani wanka kuma?
Idan babu sabulun salo mukan yi da toka.
To, wani wanka ne kuma?
Yanzu kana maganar wani wai sai mun sake yin wani wanka na jaraba. Wannan wanka ne wannan.
Mu jaraba ma ba mun wanka ba.
Ba magana.
Allah kuwa.
Ku saurara.
To.
Bayin Allah. Ku saurara ku ji maganan Allah.
Mu da muke zaune.
To, alhamdulillah, watan ainihin ba maganan wankan jaraba na ce ba. Maganan wankan janaba na ce muku. Janaba ma'ana wankan tsarki.
To me bambanci? Janaba da jaraba.
Wankan tsarki. Ma'ana ina son ya zamana kowa daga cikinku ya san tsarki, ya san yaya zai bauta wa mahaliccinsa.
Ko yanzu ina da gwangwanin da nake zuwa in yi tsarki da shi in na tashi sallah.
Subhanallah, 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 subhanallah. A Malam Garbati, abinda nake so ina son mu fara karatu daga gaba na tsarkake jiki.
To.
Alhamdulillah.
To, tsarkake jiki.
Yawwa.
To, mu je.
To.
Amma tsaya mana mana.
To.
Ni wani abu nake gani nan.
Eh.
Gahi nan ya ka ce turken abin nan.
Eh.
Ya ka ce turken hannu.
Nu'ara, nu'ara kenan.
Menene wannan? To.
Nu'ara kenan.
Nu'ara.
Eh.
To wannan da ta koma baya fa aka lankwashe.
Eh, ha ƙarami kenan.
To ni a nuna min babban.
Ha babba?
Eh, ina akwai ha babba?
Za ka ga ha babba.
To.
Za ka ga ha babba. To abinda nake so da mu ala kulli halin ya kamata mu kasance masu koyan tsarkake jiki.
Eh. To.
To alhamdulillah Malam Garbati.
Eh.
Ina so ya zamana mun iya tsarkake jiki.
To.
Ah, alhamdulillah. Duk da na san shekaru sun gabata. Kuma an yi mu'amala mai tsayi tsakaninku da iyalanku.
Sosai kuwa, shekara na 42 yau da aure.
To masha Allah.
Eh.
Ah, Malam Ɗanlami.
Ni kwa da ɗaya.
Shekara 41.
Eh, ni kwa da biyu.
Mai dawa Malam.
Kuma ba ku san wankan janaba ba.
A kai dai baka san shi ba.
Ni fa Ka ga jaraban nan ka ajiye.
Kuma ba ku san wankan tsarki ba.
Duk wanda muke ba tsarkakewa muke.
To abin da nake so da ku, wannan ba irin wanka da kuka sani na soso da sabulu ba ne. Ma'ana shi wankan janaba wanka ne wanda yake cire ainihin wato dukkanin yake kore dukkanin wani najasa da ke jikin mutum.
Na'am.
Yawwa. Watan ainihin wato ina so ya zamana da shi za mu fara talbiya na koyon karatun.
Wato ni malamin nan abu ɗaya yake burge ni da shi. Abu ɗaya yake burge ni da shi. Yaron nan kan ya bar garin nan ba haka yake ba. Yanzu duk magana da zai sai ya ce wani ainihin wato. Wai ainihin wato.
Malam Musa kallon
To alhamdulillah.
Ainihin wato.
Watan ainihin wato yanzu damuwa na shine ku amince, in samu amintuwar ku.
A, mun amince.
Yau tunda mun zo kuma mun amince.
To alhamdulillah.
Ba ga mun zo ba.
To alhamdulillah.
Kai da abu ɗaya ka cire kalmar cewar tun shekara 40 ɗin da muka yi ba mu iya wanka ba.
To alhamdulillah.
Kai dai ka zo mana da naka na zamani za ka koya.
Yawa, karkaru ka mana aiki baya.
Shi addini na musulunci, shi addini na musulunci, watan ainihin wato babu maganan wai na baya ko waye. Addinin musulunci addini ne mai tsafta kuma wanda yake koyar da zamani. Ba baƙauyen addini ba ne. Don haka in kun amince, insha Allahu sai mu fara wannan al'amari.
Mun gode.
To madalla. Don haka Eh, watan ainihin wato ina ganin kaman gobe da almuru.
ka ba mu rana.
To. Eh, bayan almuru sai mu haɗu a daidai wannan almuru.
Mu da almu.
A'a, to amma ka san bayan A yana nufin bayan magariba.
Malam Garba.
Bayan magariba ka san lokacin muke tashi daga karta ai.
Subhanallah. Malam Garbati, har yanzu wayannan mummunanan kalamai da ɗabi'u yana faruwa?
To ai muna karta.
Ɗanlami, har da ku wayannan mummunan Haram, alharam, alharam, alharam.
Shi ma mu daina kartar ma mu daina.
Watan ainihin wato Allah zai iya kama ku da mummunan zunubai akan wannan al'amari.
To mun gode.
Don haka bayan almuru, in Allah ya kai mu gobe kamar irin wannan lokaci, sai mu halatta. Yawwa. Alhamdulillah. A huta gajiya, a gaishe da masu gida.
Madalla.
Yawwa.
Mu je.
Malam Ɗanlami.
Mai dawa, mai dawa.
A gaishe da masu ɗaki.
Mai dawa, akramakallahu, mai dawa.
Malam Musa Kallamu nake.
Mai dawa.
Yawwa.
Mai dawa. Mai dawa, za a hana mu caca mai dawa. Ai, akwai matsala mai dawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun dai yadda za mu yi karatu.
Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da aminaina kuma abokaina da suka gane a yi mu'amala irin na addini, ba mu'amala irin na jahiliyya ba. Kai Allah, mun gode maka. Alhamdulillah, watan ainihin amarya, kamar yadda na faɗa miki a ɗazu, tafiyan nan dai na gama shiryawa kenan. Kamar yadda na ce miki zan tafi ƙaro ilimi irin na zamani. Watan ainihin na ma baba magana a game da zamanki in akwai matsala akan haka. Kasancewan zan fita kuma zan bar ki ke kaɗai. Duk da cewa zan ɗan samu lokuta da dama a can, wata 3 kaɗai zan yi dama. To, saboda yanayin yau, ko ba haka ba ne, shi isa na ma baba magana akan in dai za ki iya zama a gida nan ke kaɗai, to alhamdulillah, haka nake so. In kuma kin ji ba za ki iya ba, za ki iya zuwa ki same ta sai ku zauna tare kafin dawowa na.
To me yasa ba za mu tafi tare ba?
Haba, amarya, ba zan daɗe ba, zan dawo. Kuma in na dawo, in zan koma tare za mu tafi, kin ji ko?
Kawai da
Kada ki damu, ki haƙuri. Ki haƙuri, kin ji? Kuma ki ƙara riƙe ibada, ki ƙara riƙe mu'amalanki kamar yadda na san ki a irin wannan lokaci. Kin ji ko? Don haka ki ci gaba da haƙuri. Kin ji ko? Zan fita. Sai in na dawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Malam Husaini, Alkur'ani ba abu ne wanda mutum zai yi wasa da shi ba. Samun Alkur'ani ba a samun shi a kwance. Saboda zamani yanzu, ‘ya'yan musulmai abun yana bani tsoro. Sai ka ga ɗan musulmi ya fito da safe, bai ɗauki Alkur'ani ya yi karatu ba. Abun mamaki ma sai ka ga sun fito da waɗansu wanduna matsatsu, sun yi wani aski wai wizi. Shi mutuwa fa in ya zo ɗaukanka, bai maka sallama, kuma a yadda ya same ka a haka zai ɗauke ka. Don haka ku ji tsoron Allah. Kaga wannan Alkur'ani? Tun zamanin Annabi ba a canza harafi ɗaya ba, kuma ba wanda ya isa ya canja ta. Ku riƙe gaskiya, ku riƙe amana, saboda babu abun da ifi Alkur'ani. Kai ko rashin lafiya kake yi, In kana karanta Alkur'ani, wallahi za ka samu sauƙi.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya gatar da mu. Allah ya gatar da mu.
Amin summa.